Ne sai ya zo.
Ita ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso haido?
A'a. Shi ne kawai ya ce min in zo sai ya zo ya same ka.
Zan yi masallaci. Ina zuwa. Allah ya kawo ki lafiya.
Sai ka dawo.
Wata menene? Me ke damun ki?
Allah baba, tun lokacin da baba ta tura ni gidan Malam Idi wai na je na kwana, shikenan da safe duk sai na ji jikina ba daɗi.
Gashi ya ja mana abun kunya, ya ja mana abun faɗa a gari.
Duk bayanan da nake gaya miki ba kya ji. Gashi garin cire mata bakin aljani ne ya tura min bakin aljani. Ya tura min abin kunya. Duk abin da nake miki baba ba kya gani. Ina ta haɗa ki da Allah, ki ji tsoron Allah, ki tattara lamarin nan ga Allah. Lamari ne na Allah, lamari ne na Allah. Kin tafi kin je gun boka, kin je gun wanda mutumin da bai san Allah ba, bai san muhimmancin mutum ba. Ya lalata rayuwar yata. Tsakanina da ke Allah ya isa. Ko ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba. Don haka ki ajiye min jakata, ki zo ki tafi gidanku, na sake ki. Biyu.
Ka sake ni?
Na sake ki. Uwata ce ki da zan sake ki ba. Ki mana mutunci, ki zo ki yi min wannan aika aikan kina ki wani cire mata bakin aljini? Uwata. Shige ta ki ɗauko gyalen ki zo mu tafi police station. Daga nan mu tafi gidan mutumin. Sai ya rena kansa. Wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Kuma da kanki ya daina wa ƴaƴan mutane wannan isgilanci da cin mutunci da cin zarafin ƴaƴan mutane haka. Haka za a dinga wannan rayuwa, wallahi ba za ta yi ba. Na baki tarbiyya ba irin wata ban baki. Amma kawai lokaci guda a watsa mana rayuwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mara mutunci. Allah ma ba zai karɓi wannan sallamar taka.
Waye ne haka ne?
Ni ne.
Ai irin wannan shigowa ake ke tsaya.
Ni ba zan shigo ba.
Ana yi ba.
Ai kar ta san kar na san me kake. Ƙarya kake.
Ya
Ka ai ka shaida wannan yarinya yayi. Ka san rashin mutuncin da kai mu. Kuma ka rasa inda zaka ci mutunci sai a kai da. Yalla bai. Wannan shine dan magen nan eh ka tare ayan mutane kai ka dirka yarinya ciki ko? Mu je.
Shige mu da mara.
Ka fi ƙarfi ka ne?
Intaha.
Mun je can kai bayani dalla dalla.
Alqur'an baka da.
Shige mu tafi.
Wallahi.
Intaha.
Intaha me?
Intaha.
Intaha zuwa police.
Intaha Mahamudu.
Kin ga shiru kwana biyu ban zo ba.
Wallahi ni da har na shiga damuwa da na daina.
A'a ba ai bai kamata ki shiga damuwa ba saboda ina kasuwa ne, mutane sun min yawa. Gashi kuma rufan nawa cike ike da jama'a.
Allah sarki.
To kuma ne tunanin in dare yayi in samu in leko to sai in ji na gaji. Kin san jiki da jini.
Haka ne.
Shi yasa baki ganni ba.
Ba damuwa, ni da na zaci wani matsala ne ai har na damu.
Kuma akwai wata magana da nake so in miki. Duk abin da za mu yi yana da kyau kai istihara a kai don neman zaɓi. Allah ya zaɓa maka abin da zai zama mafi alkhairi a gare ka. To kuma na yi wannan haka kwata-kwata dai ni dai gaba ɗaya abin da na gani a ciki aure na da ke babu alkhairi a cikinsa. Ba zan tsaya ina miki koyan ƙumbiya ƙumbiya ba, na ce ya kamata in zo in sanar da ke miki fata kuma Allah ya baki miji nagari, ya zaɓa miki da wanda ya fi zama mafi alkhairi. Ni ma Allah ya zaɓa mini wanda ya tafi zama mafi alkhairi a gare ni. Don haka kin ga tafiya ta.
Ka tsaya, tsaya.
Me zan miki?
Me sunan yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Amma da fahimta kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya na gidan kin same ta. Kuma da idonki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce. Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace ba. Haƙuri ki gyara aurenki, ibadarki, aure ibada ne, zama da ke ne don Allah. Menene fa'ida da kike gani cewa a ce ke ki dawo yanzu a nan gidan mu zauna daga ni sai ke? Ina fa'idar wannan? To zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake damunki da wanda kike ji tun daga farkon har zuwa yanzu nan zan miki tafi a ruwa. A cikin yardar Allah ke da kanki zaki mun bayani ki ce ba ki jin komai yanzu. Ya gaya miki ko?
Sha ko ya daga ciki a cikin kiyaye ko ya ce ba sai kin shan duka ba. Kin sha ya je ciki, to shikenan, insha Allah duk wani abu zai faru, insha Allah za ki mai da kanki, za ki sheke.
To baba, na gode, insha Allahu zan yi yadda ka ce.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Malama Fa'iza. Ai na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje. To ai maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki albashi daga ciki aji in kin shiga. To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji nawa. Akan maganin ki, to ana ta magana akan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi min. Kin san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda na yi sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji ai gani. Sai ya ce ah, kana son Fa'iza? Sai na ce ah Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba, halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba don ganin idon ki ba. To bari in zo in sami sahalewarki da amincewarki a kan ki amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba muƙiyanka ba ne ba. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa ba. Tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Ai shi duk ɗan sunna zai so a ce ya auren shi ma kamar yadda aka haife shi haifa. To Allah tabbatar man da alkhairi. Allah ya sa abokiyar zama ta ce. Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kin san abin da ake so ga ma'aurata ba a nan in ta nuna miki ina ƙaunar ki bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana. Sai kin mun magana sai in rinka ina jin ki, a'a ba haka ake ba. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam zamansa da Nana Aisha. Ka kyautatawa har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar samarin ka ta san ce Allah ka biya ma a Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar, in kin shiga hajiya ma sai ki daɗa nana.
To shikenan, ba ta da damuwa.
Yawwa. Dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita mai shigewa gaba ne, bare kuma tuwo na mai na.
Gaskiya Na gode.
To Fa'iza ba komai. Sai na zo nan. Zan zo nan ba da jimawa ba. Su kuma magabata zan turo su su ma su sake shiga cikin magana.
To shikenan sai Ka gaida.
To na gode. Ehe.
Duk mutumin da ya kawo cin hanci da rashawa, babu maganar ɗauri, zan je in harbe shi sannan in tsire. Saboda haka democracy, democracy people, democracy people, an daina bambance-bambancen yare, za mu zama bai ɗaya a ƙasar nan, kowa da kowa zai ji daɗi. Kowane wata zan ba su 2,000 biyu don ƙaniyar uwaku. Kuna ina ne? Kuna ina? Ku fito ku zaɓe ni, zan muku adalci a ƙasar nan don ƙaniyar ku. Ƙaniyar ku. Kai, ba na ce ku zaɓe ni ba, ba na ce ku zaɓe ni ba, ƙaniyar ku. Ai na ce ku zaɓe ni. Sai da na ce a zaɓe ni a ƙasar nan zan gyara ƙasar nan. Kuka tafi kuka je kuka yi wani kuka yi ta kai. Na ce a zaɓe ni. Na ce a zaɓe ni a ƙasar nan aka ƙi zaɓa ta. Sai da na ce a zaɓe ni aka ce ba za a zaɓe ni ba. Sai da na ce a yi gangami a cikin ƙasar nan ku zaɓe ni zan gyara ƙasar nan, kuka tafi biye-biye. Ku zaɓe ni a majalisa. Idan kuka zaɓe ni a majalisa, idan na ci taka ba zan muku irin wannan bambance-bambancen ba. Ba sai zaɓe ya zo ba sannan ku ganna a garinku. Ba wai sai zaɓe ya zo ba ku ganna a ƙauyenku ina ɓuya kamar ɓatacciyar tinkiya. Ba haka zan yi ba. Kuna zaɓa ta zan muku adalci. Ai na ce ku zaɓe ni ko? Sai da na ce ku zaɓe ni ko? Aka tsaya aka tsaya ya zaɓa ta ko? Ba na gaya muku ku zaɓe ni ba? Ba na gaya muku na ce ku zaɓe ni ba? Ƙasar shuri. Ku kawo min ƙasar shuri. Ai na ce ku zaɓe ni. Ko? Ba na ce ba? Zo nan.